Mun karanta aya ta 2, nan ne muka kwana, inda Allah ta'ala ke cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan, cewa Allah shine wanda ya aiko a cikin ummiyawa. Kamar yadda bayani ya gabata, malam mai tafsir Taysir Karim Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan shi kai nan take ya ce kawai al'ummiyina ma'ana al'arab, su ne larabawa. To ya aiko manzo minhum, daga cikinsu, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa manzo ya zo muku, min anfusikum, kuma ya zo daga cikinku. Malaman ƙura'a suka ce ana cewa min anfasikum, daga mafi ma'ana tsarkinku, ma'ana a cikinku ma to mafi tsarki daga cikinku. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai zama ya sa ku cikin matsala, to wannan abin mai zama mai buwaya ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah baya son shi. Shine azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne a gare ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, ga mu'minai mai jin ƙai ne kuma mai rangwame ne ga mu'minai. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas Allah ya ba mu garanti cewa ya zo ne daga cikin larabawa, kamar yadda Nasiru Sa'idi Allah ya ji kansa ya ce ana nufin larabawa ne. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, shine alqur'ani, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su daga dukkan wani datti na shirka, kuma yana ɗaukan su a bisa abin da za su yi tafiya a kai, ma'ana wajen abin da ya shafi aƙida wadda take tsaftatacciya. Bayan karantar da su ayoyi, wa yu'allimuhumul kitaba, manzon nan yana karantar da su littafin Allah shine alqur'ani, wal hikma, kuma yana karantar da su hikima. Malamai suka ce wal hikima shine hukunce-hukuncen da ke cikin alqur'ani. Wasu malamai suka ce al hikima shine yana karantar da su hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tunda Allah ta'ala ne ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su littafi. Me littafi? Shine alqur'ani. Wal hikmata, kuma yana karantar da su hikima. Malamai suka ce al hikima shine hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya inganta daga manzon Allah. Wannan shine ake ce ma al hikima. Domin hikima nan da aka ce hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ɗaukan zantuttukan abin ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zantuttukansa da ma'ana da kuma abubuwan da aka gabatar a gare shi ko a gabansa kuma bai inkari ba. Malamai suka ce duk yana cikin hikima. Ko kuma abin da ke ƙunshi a alƙur'ani na hukunce-hukunce, domin ba wani abu wanda zai zo daga Allah na shari'a face cikinsa akwai hikima. Yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara shi akwai hikima cikin abin. Wa in kanu min qablu, ko da yake sun kasance gabanin mene, gabanin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lafi dalalin mubin, wallahi suna cikin bata bayananniya. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Nan muka kwana jiya, za mu tashi akan aya ta 3, sai Allah ta'ala ya ce:
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ce wa akharina, akwai kuma waɗansu, ma'ana an yi adabinsu akan ummiyin wanda yake suna nan, minhum daga cikinsu, Shine lamma yalhaqu bihim, lamma bi ma'ana lam ne, lam yalhaqu bihim, wanda ba a risku da su ba wajen rige-rige zuwa ga musulunci, ma'ana ba a risku da su ba wajen matsayi da falala a cikin musulunci, ma'ana ba a kai su ba. Wannan korewan ya ci gaba ne har ya zuwa ranar tashin alkiyama, domin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam la yalhaquhum, ba wanda ya isa ya riske su wajen daraja da matsayi da falala. Wa la yusawihim, hatta ma wani ya ce yayi daidai da su, to ba wanda ya isa ya daidai da sahabban Annabi Muhammad fi sha'anihim, a wajen al'amuransu. Wani mutum ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce yayi daidai da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to balantana kuma waɗanda za su zo bayansu. Da haka wannan korewan da aka yi korewa ne wanda yake manfi, Allah ta'ala ya kore shi, ba ma a tunanin afkuwansa, domin ba wanda zai kai su wajen matsayi ɗin da falala. Saboda mene? Allah maɗaukin sarki ya aiko da manzo, kuma sun yi imani da shi, sun bi shi, ma'ana sau da ƙafa. Har Allah ta'ala yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina, hakika Allah yayi baiwa, yayi ni'ima ga masu imani, iz ba'asa fihim rasulan, yayin da Allah ya aiko musu da manzo, min anfusihim, daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Nan ma aka ce yana karantar da su littafi, shine Alqur'ani, wal hikma, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka ce shine hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a hukunce hukuncen da ke cikin Alqur'ani. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da yake sun kasance kafin zuwan wannan manzon suna cikin bata wadda take bayyananniya, suna cikin bata wadda take ba a ɓoye take ba bata. Hadisin da aka rawaito ruwayan Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana mun kasance muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka saukar mashi da suratul Juma'a. Ana karanta masa haka kai inda wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, wa aka kai wannan ayan da muke karantawa yanzu, har aka kai wurin qalu man hum ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce a su wane ne waɗannan wanda ba a cin masu ba, ba a risku da su ba wajen daraja, kuma su ne na gaba gaba, su wane ne? Sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har sau uku, manzo Allah bai ba su ansa ba, har sai da aka tambaya su uku. A wannan lokacin mai ruwayan hadisi ya ce akwai Salmanul Farisi yana cikinmu a wannan lokacin. In ka duba kissan Salmanul Farisi, zaka ga yadda wannan bawan Allah ya ɗauki matakai matakai har ya zuwa lokacin da ya imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka bi kissoshi Ar-Rijal Haular Rasul, za ka gani. Sannan kuma wani littafi ake ce mai Hazal Habib, za ka ga in ka duba kisar Salmanul Farisi, irin matakan da ya bi har ya zuwa lokacin da ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai ruwayan hadisi ya ce a lokacin akwai Salmanul Farisi yana zaune, muna zaune tare da shi. Manzo Allah ya ɗaga hannunsa, fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaduhu, manzo Allah sai ya ɗora hannunsa ala Salmanul Farisi, akan Salmanul Farisi, ma'ana ya nuna Salmanul Farisi a wannan lokacin. Sun maƙala, sannan sai manzo Allah ya ce law kana al-iman inda Surayya, da a ce imani yana makalkale ne a wani tauraro da ake ce mai Surayya, ya ce lanalahu rijalun min haula, ya ce wallahi da mazaje daga iri irin waɗannan sai sun cimma wannan imanin, sai sun kamo wannan imanin, ma'ana har sai sun ishe zuwa gare shi. Kenan wani irinsu irinsu su ne ake nihi wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-aziz. Allah shi mabuwayi ne, Alhakimu kuma wanda yake gwani cikin mulkinsa da cikin kuma ayyukansa baki ɗaya. Ba wani wanda yake da siffa irin siffar Allah madaukakin sarki ya siffantu da wannan siffan baki ɗaya. Wal iktisaru ala sahaba wa man ba'dahum, takaituwa da aka yi akan sahabbai da waɗanda suke bayan sahabbai, su ne tabi'ai, ya ishe mu falalan sahabban Annabi Muhammad, wanda yake aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsu a bisa waɗanda ba su ba, wanda yake aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma din, kuma bayan aiko shi daga cikinsu suka yi imani da shi. Ma'ana wannan ya ƙunshi dukkan mutane da aljanu har ya zuwa ranar tashin alkiyama, ba wanda zai yi kusa da su. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal. Allah ta'ala ya ce baya yin daidai daga cikinku dangane da wanda ya ciyar tun kafin fatihu Makka, ya ciyar da abincinsa kuma ya yaƙi. To har abada ba za a samu wanda zai daidai da waɗannan ba. Daidai daga ƙarshen ayan Allah ya ce wa kullum wa'adallahu husna, kowanne daga cikinsu, da wanda suka ciyar gabanin fatihu Makka da wanda suka ciyar bayan fatihu Makka, Allah ya musu alƙawarin aljanna baki ɗayansu. Kuma ya faɗi falalan sahabbai cewa ba zai yiwu ba da sahabbai waɗanda suka ciyar da mudu guda kafin a yi fatahu Makka da kuma wanda ya ciyar bayan fatahu Makka, to ladan da za a baka ko da ya kai dutsen Uhud ne, to ba zai yi rabin nasu ba. Kai ko da su suka ciyar da mudu ɗaya, kai ko da rabin mudu ma ba zai daidai da su ba. Da haka ashe sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ne wanda ya zama wajibi mu girmama su, mu darasta su, mu ba su matsayi, ba kamar da yake masu wasu aƙidoji suke zagin su ba, ma'ana suke kushe su, suna mayar da su, suna ambatan su ma a matsayin kafirai, kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu da Sayyidina Ali, ko kuma a'a matansa sallallahu alaihi wasallam kamar Hafsa, kamar Nana Aisha, yanda wasu suke ma'ana kaffara su, ma'ana suke kafirta su, suna nuna cewa kafirai ne, har ma ana cewa wasu daga cikinsu ma'ana ana kiransu a matsayin kannuka, musamman sai da tuna Aisha. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da zamani, hadisin da Imam Bukhari ya fitar, Imam Muslim ya fitar da hadisin daga Abdullahi, yana cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane suka fi kowa waɗansu mutane alkhairi. Sai manzon Allah ya ce ƙarni na, ma'ana mutanen da muka rayu da su a cikin ƙarni na. Kenan su wane ne suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su ne Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da sauran sahabbai al-mubashirun bil janna ko al-mubashirin bil janna. To manzon Allah ya ce mutanen da suka rayu a ƙarnin sa su ne suka fi kowa alkhairi, sannan kuma sai waɗanda suka biyo bayansu, sannan sai waɗanda suka biyo bayansu. Mai ruwayan hadisi ya ce bai sani ba ya faɗa so uku ne ko so biyu, da ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Ya ce to ya faɗa uku ne ko so biyu, in ji mai ruwayan hadisi. Wata ruwaya wanda Imam Bukhari ya fitar, Imam Muslim shi ma ya fitar da ruwayan, ya ce inna khairakum qarni, mafi alkhairin al'umma daga cikin ku su ne al'umman da suka rayu a ƙarni na, zamanin da nake raye. Summa allazina yalunahum, sannan sai waɗanda suke bin su, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum. Kaga ya faɗa sau uku a nan ruwayan. Imran, ɗaya daga cikin masu ruwayan hadisi, ya ce fala adari aqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da qarnihi marratayn aw salasa. Yace ban sani ba, domin malaman hadisi suna da tsantseni, Saboda tsoron Allah da jin tsoron kada su faɗi wani abu wanda yake Allah ya tsaye da su gobe kiyama. Ya ce ban sani ba, da manzon Allah ya faɗi ƙarninsa, shin ya faɗa bayan ƙarninsa sau biyu ne ko sau uku? Sannan wasu mutane za su zo bayan waɗannan ƙarnonin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Su mutane ne wanda yake suke yin shaida, ma'ana kuma ba a neman shaidansu. Kenan ka ba a neman mutum ya shaida ba, ƙoƙarin ya shaida, kaga akwai shaidan zur. Za ka same su mutane ne suna ha'inci, ma'ana wanda yake kuma ba a amince masu, ma'ana ba su da amana. Irin wannan mutane za su zo, kai ka ce kamar yanzu irin wannan zamanin da muke ciki ne, wanda ya iya bakin shi, duk yanda zai iya lankwasa abin da yake so, duk yanda zai iya faɗa abin da yake so zai faɗa, ko kuma an ba shi wata amana ne na wata al'umma, ko kuma dukiyar al'umma, ko wani abu na al'umma. Shine za ka same suna yin bakance amma ba su cika bakancen, suna yin alkawari amma ba su cikawa. Ba abin da ke bayana gare su shi ina inda wani ɗan maiƙo-maiƙo yake, shine kawai za ka samu mutane an tunkara. Kai ka ce kamar yanzu aka ruwaito hadisin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sahabban annabi bayan Allah ne masu matsayi wanda ya wuce tunanin ɗan adam. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina, walau anna ahadakum anfaqa misla uhudin, da ɗayan ku zai ciyar da dukiya kamar dutsen Uhudu, zahaban, na zinare ya ciyar, ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai mudu ɗaya na sahabin annabi wanda ya ciyar kafin fatahu Makka ba. Mun san dai girman dutsen Uhudu. To ko da mutum zai ciyar da dollars, ya ciyar da naira, ya ciyar da pound sterling, ko dukkan nau'o'in kuɗi, ko riyal, ko abin da ya kama da wannan, to ba zai kai kiman mudu ɗaya na sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ciyar ba kafin fatahu Makka. Kai ya ce ba ma zai kai rabin mudun ba. Kaga akwai tazara mai nisa tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran gama garin mutane, akwai bambanci. To wannan falala da suka samu, Allah ta'ala ya ce,
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To Allah ta'ala a wani wuri ma yana gaya mana wannan, kamar yadda yake an faɗa a cikin wannan sura aya ta hudun nan da aka karanta yanzu, zalika fadlullahi. To wannan fa falala ce ta Allah, in ya ga dama sai ba wanda ya so, yu'tihi man yasha, yana bayar da wannan falalan ga wanda ya so, shine ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya ba shi din, sannan kuma ya ba wanda ya so kamar wanda aka ambata tare da annabi Muhammad din, shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma abocin falala ne, falalan kuma mai girma. Fa min fadlihi irshadu man sha'a minan nasi, yana daga cikin falalan Allah ya shiryar da wanda ya so daga cikin mutane, ba wanda kake so za a shiryar ba. Falalan ba wanda kake so za a baka, wanda Allah yake so shi yake ba. Wa yuwaffiquhu, sai Allah ya masa muwafaqa littiba'il huda, ya zan yana bin shiriya sau da kafa. Summa yusibuhu bidarajatil ula, sannan daga ƙarshe Allah ya mai sakamako darajoji maɗaukaka fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Ashe bawa ya fuskanci Allah, ba wani wanda ya isa ya ɗaukaka wani ko ya ƙasƙantar da wani, falala daga Allah take, shi yake bayar da ita ga wanda ya so. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Yana daga sharaɗin samun ɗaukaka shine al'ilmu wal amalu bihi, Yin ilimi da aiki da ilimin. Wa man wajada ilman, duk wanda Allah ya bashi ilimi, wa lam ya'mal bi muqtadahu, bai aiki da ilimin ba, zadahul ilmu mushaqqatan fil hayat. To ba komai ilimi zai kara face dai wahala cikin rayuwa. Kar kai zamanin ka ce to ai za a ga kila yana samun abincin da zai ci ba haka ake nihi ba. Tana yiwa ka gan shi in yaƙi gaskiya ne, yaƙi amfani da ilimin, shi yana amfani da ilimin ne ya samu duniya, za a bar shi. Kai kake ganin wannan walwalan da jin daɗin da yake ciki, amma kuma Allah sai ya hana mashi natsuwa da kwanciyar hankali, kullum yana cikin kunci a ransa. Allah ya hana mashi. Wa yasiru jahil afdal minhu, ya zama jahili wanda ma bai san komai ba ya fi shi. Me yasa? Fal yahudu lamma tarakul amal bit tawrat, lokacin da Yahudawa suka ki aiki da attaura, bayan Allah ya ba Annabi Musa attaura, kuma Annabi Musa ya isar da saƙon Allah zuwa ga banu Isra'il, ya isar da ita zuwa ga Yahudawa, sai suka ƙi imani da ita, suka ƙi aiki da ita, amma suna ɗauke da ita da sunan sun yarda da littafin. Walam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, suka ƙi su imani da Annabi Muhammad wanda aka yi musu bushara da shi a cikin attaura din. To lokacin da suka ƙi aiki da attaura, daraballahu bihim maslan, sai Allah ya buga misali da su, liyatta'iza hadhihi al-umma, domin wannan al'umma mu wa'astu da su banu Isra'ila, anil iktida'i bihim, dan kada mu yadda mu koyi da su, su banu Isra'il. Wannan an alqur'ani ya ba mu labari, to ba ana gaya mana ne wai kawai ya zama ya burge mu, in ya burge mu shikenan ya ba mu sha'awa mu girgida kai ba. A'a, dan mene? Don kada mu yi koyi da irin waɗancan bayi da aka ba mu labari, ya zan mun yi taka tsantsan. To shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce:
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. To Allah ta'ala sai ce masalul ladina hummilu Taurata. Kasa akwai al'amsal. Al'amsal, akwai littafi musamman wanda aka ware na misalai na Alƙur'ani. Wannan yana daga cikin misalan. Masalul ladina hummilu Taurata, misalin waɗanda suka ɗauki attaura, ba wai sun ɗauka ne ko a'a, Allah ya ba su attaura a matsayin littafinsu, Allah ya wajabta masu su yi aiki da ita. Bayan Allah ya wajabta masu su yi aiki da ita, sun malam ya hamiluwa, sannan suka ki ɗaukanta, ma'ana suka ki aiki da attaura ɗin, shine abin nufi. Lam ya amalu bima fiha, suka ki aiki da abin da ke cikin attaura, min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suka ki amfani da abin da Allah ya faɗa na sifofin manzon Allah a cikin attaura. Walam yu'minu bihi, ba su yi imani da shi ba, wala bil ahkamil maktuba biha, littattafan abin nan hukunce-hukuncen da aka rubuta cikin attaura suka ƙin ayyuka da aiki da shi, min al-awamir wan nawahi, wajen umurni da hani. Walam ya'malu biha, ba su aiki da attaura ba kwata-kwata. Attaura na nan, su kuma suna wannan ɓangare. Kamar yadda yake da yawa cikin al'umma yanzu, alƙur'ani ya gabas cewa mu mun yamma, alƙur'ani ya gabas mu mun yamma. In ka ga mutum na fara'a yana wani walwala, to an yi abin da ran shi ke so. Da zaran abin da ba ransa ke so ba, to an shiga matsala. Ko kuma shi bai yarda sai abin da ya ga shi ne ransa ke so, kuma shi ya zaɓa ma kansa. Wannan kuma ba mu fahimta ba, muna yana matsayin bauta ne. Idan mutum ya zama abin da ransa ke so kawai shi yake yi a rayuwa, to yana da Allah guda biyu.
Bayan Allah abin bauta makaɗaicin sarki, kuma yana da zuciyarsa, domin Allah ta'ala yana cewa afara'aita allazi
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allah ta'ala ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin ko kaga wannan, kamar a ce ba ga wannan ba da ya riki son zuciyansa shine abin bautansa, wa adallahu Allah ala ilmin, Allah ya batar da shi a bisa ilimi. Nan muhallin shahidi, in mutum ya riƙi zuciyarsa ita ce ke zartan masa da komai, ba mai Allah ya ce, mai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayani ba, ya sani fa yana da Allah biyu, yana da mene, yana da Allah guda biyu. To Allah ta'ala ya ce su Yahudawa Allah ya ba su attaura suka ƙi yin aiki da ita, sai Allah ya siffanta su da wani mummunan siffa. Allah ta'ala ya ce su misalin su kamar salil himari, kamar misalin jaki ne. Mun san kuma shine abladul haiwanat, shine mafi daƙiƙanci daga cikin dabbobi shi jaki. To Allah ya ce su sun kasance kamar misalin jaki ne, ya hamilu asfaran, wanda yake ɗauke da kayan littattafai, ga ƙur'anai da tafsirai da Bukhari da Muslim, a yi kayan buhuna a ɗora ma jaki. Kutuban, yana ɗauke da littattafai. Me yasa aka ce kamar jaki? Inda adamin tifa'ihi biha, domin ba wani amfani da zai yi da ita, saboda bai san ma me yake ɗauke da shi ba, bai san ma meye matsayin kaya, shi dai yana ta faman kayan nauyi, yana nishi an ɗora mai kaya, amma ba zai amfani da ita ba. Kamar yadda waɗancan suna ɗauke da attaura amma kuma sun ba su aiki da ita. Wa fi hamlin mushaqqatun, wajen ɗaukan da yake akwai wahala, yana fama da nauyi, wa ta'bi, ga gajiya, wa damsil basira, da shafewan basira, li'anna al-himar abladul haywanat, domin jaki shine mafi daƙiƙanci daga cikin dabbobi. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya keɓance shi da ambatu. To ya ku bayan Allah, Alƙur'ani Allah ta'ala ya saukar da shi ne, kitabun anzalnahu liyudabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Ayoyin Qur'ani an saukar da su ne dan ai tadabburi, dan ma'abota hankali su wa'aztu, ba in an zo da kissa mutum ya je ya karkaɗa kai ba ne mu ce ta burge mu, ko kuma wani ya ta zuwa da wasu abubuwa ya burge mu, shikenan ya ba mu sha'awa, ai wane na da ilimi, ai wane da ya fara zuwa, amma kuma ba ma aiki da wannan abin. To ƴan uwa, akwai matsala. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya sake buga mana wani misali. In ka duba cikin Suratul Araf, misalin da Allah ya buga mana da wani binnan mummunan malami wanda shi ma Allah ya bashi ayoyi, amma ko ya watsi da ayoyin ya ƙi aiki da shi. A cikin Suratul Araf, daga aya ta 175 ne zuwa ta 176, inda Allah ta'ala yake cewa watul alaihim.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Walau shi'na.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فقصص القصص لعلهم يتذكرون.
Allah ta'ala ya ce watul alaihim, ya Muhammad, Sallallahu alaihi wasallam, ka karanta alaihim, a gare su, ma'ana ka karanta masu naba allazi atainahu ayatina, labarin wannan da muka bashi ayoyinmu, da muka bashi ayoyin, fansalaka minha, sai ya fita, ayoyin na nan, shi ya zara jikinsa ya koma nan kamar yadda maciji ke saba, ma'ana ya ƙi aiki da ayoyin. Wata ba a hawa, ma'ana fansalaka minha, ya fita daga ayoyin. Da ya haka, fa'at ba'ahu shaytanu, sai shaytan ya bi shi, ba ya zama shine jagoran shaytan. Wannan ya fi ƙarfin shaytan kenan. Malamai suka ce wannan duk wanda ya zama kwatankwacin irin haka, to shaiɗan ba wai yana neman ya kira shi don ya batar da shi ba ne, ya fi ƙarfin shaiɗan, sai dai shaiɗan ya zama mabiyinsa. Da ya haka, ya watsi da ayoyin da Allah ta'ala ya bashi, to fa atba'ahu shaytanu, sai shaiɗan ya bi shi. Fa kana min al-ghawin, sai ya kasance daga cikin hallakakku, ya kasance daga cikin batattu shi wannan bawan Allah. Wasu daga cikin ruwayoyi na hadisi, amma mun san bijimin malamin nan Abdullahi dan Abbas, ba za a ce ruwayan da ya ruwaito, wallahu alam, ruwaya ce dai ingantacciya. Shi Ibnu Abbas ya ce shi wani mutum ne, ma'ana wanda ake shirinsa Saif ibn Rahib. Wannan shine wannan mutum da Allah ya buga misali da shi, ruwayan hadisin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas. Imamu Qatada kuma ya ce a'a, da kuma Ka'ab dan Ashraf shi ma ya ce ya kasance wani mutum ne daga cikin Ahlul Balqa, wani gari da ake ce mai Balqa, kuma yana zaune ne shi wannan garin yana Baitul Maqdis ne. To wannan mutumin an ce wani malami ne, kamar yadda Imamu Qatada ya faɗa, da Ka'ab, Imamu Ka'ab ya ce wannan mutum yana Balqa'a ne kuma a Baitul Maqdis, wannan malami nan yake. Wasu daga cikin malamai suka ce shi wani mutum ne daga cikin mutanen Yaman, yuqalu lahu Bil'am, Bil'am bin Ba'ura kenan, Bil'am dan Ba'ura, kamar yadda yake wannan ita tafi shahara, malamai ana kawo shi. To shine mafi rinjaye, kuma shine ruwaya wanda yake mafi ƙarfi, cewa wannan mutum ana ce mashi Bil'amu ne dan Ba'ura. Atahu Allahu ayatihi, Allah ya bashi ayoyi, fatarakaha, ya watsi da ayoyin, ya koma ki aiki da ayoyin. Domin shi wannan Bil'am ɗin an ce Allah ya bashi ilimi. Bayan Allah ya bashi ilimi, domin ya haddace at-Taura, shi Bil'amu ɗan Ba'ura. Wasu ma malamai suna cewa idan Bil'amu ɗan Ba'ura yana ba da darasi, to yana da irin, domin wancan lokacin yana karanta abin nan at-Taura, su kuma suna rubutawa ne, baya dubawa. Ka ba burgewa bane don mutum ya zo shi yana zubo maka abubuwa. Eh, alhamdulillah, Allah ya bashi basira, amma idan baya aiki da shi ya zama aikin banza wallahi. Duk yadda yake, ko ba ko ya zama shine alhuda huda. Shi ina karantarwa, shi Bil'amu ɗan Ba'ura, an ce yana da wurare irin tukunya na tawada kusan har guda 1000. Shi Bil'amu ɗan Ba'ura, inda yake karantar da almajiransa, kowanne za su zo su yi da'ira, ko yana da alƙalami. In bil abin nan Bil'amu ya ce Allah ya ce kaza a cikin Attaura, to za na kusa da shi za su rubuta, su ma su gaya ma waɗancan, waɗancan ma su rubuta. Haka yake karantarwa, domin ya haddace Attaura. Kuma Bil'amu ɗan Ba'ura Allah ya bashi falala ne, da zaran ya ɗaga hannu ya addu'a, Allah yana karɓa nan take. Shi Bil'amu ɗan Ba'ura. Wannan shine malaman da suka yi abin nan wanda suka faɗa, wasu malamai suka ce shi aka buga misali da shi. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ce daga bisani ya aka yi, ya bi son zuciyansa, sai ya zama shaiɗan yana bi, ya zama daga cikin mabiyansa, kuma sai ya hallaka.
Allah ta'ala ya ce walau shi'ina, da mun so, la rafa'nahu biha, da sai mu daga darajar shi da wannan ayoyin. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai shi ya dawwama a ƙasa. Me ma'anan ya dawwama a ƙasa, in ji malamai? Ya zama duniya kawai yake so, duniya kawai ya tsare, ya za a iya same ta. Ya za ba mamaki, mu yi fatan Allah ta'ala ya ɗora mu da mu shugabanninmu da jagororinmu akan gaskiya. Amma wani lokacin ka ga mutum duk yanda zai shi abin da yake da buƙata duniya kawai, ya za a iya fantama a wannan duniyan, duk wata hanya da zai bi zai bi. In an kawo abu wanda ba gaskiya ba ne, to Allah ya bashi ilimi, zai lanƙwe wannan abin, zai mai gyaran kwaskwarima, zai gyara shi yanda zai zama abu mai kyau, ko da ba mai kyau ba ne, ya zama shi dai ya samu duniya. Da haka Allah ta'ala ya ce walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu, ya bi son zuciyarsa, domin yin haka bin son zuciya ne. Sai Allah ya ce fa masaluhu, to misalin irin wannan malamin, ka masalil kalbi, kamar misalin kare ne, in tahmil alaihi yalhas, in ka ɗauki sanda ka bi kare da gudu, zuwa can ya tsaya, za ka ga yana zaro harce yana lallage. Aw tatrukuhu yalhas, ko ma baka bi shi ba, ka bar shi, dama shi haka ne haka yake, zuwa can sai ga yana lallage ɗin nan, da zai je inuwa ya samu ya kwanta, za ka ga yana zaro harshe. Allah ta'ala ce zalika maslul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, wannan shine misalin waɗannan da suka karyata ayoyinmu. Faqsusil qasasa, ka ba su labari ya rasulullahi, la'allahum yatafakkarun, ko sa yi tunani. Wannan misali ne daga cikin misalai wanda Allah ta'ala yake buga mana cikin al'amsalul Qur'an. Da haka misalin da Allah ya ba mu ba ya ba mu ne mu girgida kai, mu karkada kai, mu ce ai abin ya burge mu ba. A'a, wajibi ne ana nufi mutum ya ɗauka aikace ya amfani da shi, ba wai kawai ya ji ba, inda ya ji abin ya batta nan, shi dai ya burge shi, ya ji daɗi kawai. Bi'sa masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatillah, tir da misalin mutanen da suka karyata ayoyin Allah, almusaddiqatu lin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ayoyin nan abin gazgatawa ne daga annabi, dangane da annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw bi tarki amali biha, ko suka bar aiki da ayoyin, li'anna tarkal amala bil hukmi takziban lahu, domin watsi da aiki da hukuncin Allah to ƙaryatawa ne, ko baka ce ƙarya ba ne. Allah ya ce ayi sallah, sai ka ƙi yin sallah, amma baka buɗe baki ka ce ƙarya ba ne. In baka ƙaryata da lisanin nutqi ba, to ka ƙaryata da lisanul hal. Wal maqsus bi zammi, abin bi zammi mahzufan taqdiruhu bisa hadha al masl, tir da irin wannan misali, inji Allah. Wallahu la yahdi al qawma adh-dhalimin, Allah baya shi yadda mutane azzalimai. Su wane ne mutane? Kafirai. Allah baya shiryar da su. A wannan ayan ma'ana sai da ma'ana babban malamin nan Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya zo da abubuwa masu yawa game da abin da ya shafi ma'ana wannan. Da haka ‘yan uwa, wannan misali da Allah Maɗaukakin sarki ya buga ya zama wajibi ya zama abin izina, abin lura gare mu. Da haka faman Arafa al-haqqa wa taraka al-amal bihi fa huwa zalim. Duk wanda ya san gaskiya, ba wai sai malaman can ba, irin miyagun, duk wanda ya san gaskiya kuma ya ƙi aiki da gaskiyan, to ƴan uwa mu sani fa shi azzalimi ne, ya sani fa shi yana daga cikin azzalumai, mu san haka. Walamma kanat al-yahudu indahum kitab at-taurat, yayin da ya zama Yahudawa suna da littafi a Taura wanda Allah ya ba su, dunan nasu, banda sauran mutane, to sai ya sanya Yahudawa suka rudu, ya rauna anfusahum awliya Allah, Har ma suna ganin su ne masoya Allah. Wa in lam ya'malu bima anzala ilaihim, ko da ba su yi aiki da abin da Allah ya saukar masu ba. Ai mu ne na kusa da Allah, ai mu iyayenmu annabawan Allah ne, kakannin kakanninmu ma annabawan Allah ne. Ko kuma yanzu ya ce ai mu ƴan gidan malamai ne, ko mu ƴan gidan sarauta ne, ko ƴan gidan mawadata ne. Da haka da wannan dalili faraddallahu zalika, sai Allah ya mai Yahudawa raddi, suna takama cewa Allah ya ba su littafi wanda yake mai daraja mai matsayi, to don haka su ne masoya Allah. Wa bayana an da sharafal wilaya, ya bayyana cewa kasance mutum ya zama shi waliyin Allah ne, masoyin Allah ne, yana tabbata ne bil amali, da yin aiki, la bitamanni, ba wai burace burace ba kawai. Da haka sai Allah ta'ala ya ce:
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Sai Allah ta'ala ya ce kul, ka ce da su, ya ayyuhal ladzina hadu, ya ku ƴan mun tuba, su ne Yahudawa, suna cewa huduna ilallah, ai mun shirye zuwa ga Allah, ai tubna ilallah, mun tuba zuwa ga Allah. Shi yasa aka kira su Yahudawa, ƴan mun tuba. Wa huwa istihza'un bihim, wannan ana yin musu izgilanci ne, bi qawlihim, da cewa su haza, irin wannan magana su ce tubna ilallahi, iz lam ya'malu bi muqtadahu, ba su aiki da abin da tuban yake tabbatarwa ba. Allah ta'ala ce in za'amtum, in has kuna rayawa, annakum awliya'u lillahi, cewa ku ne masoya Allah, min dunin nasu, banda sauran mutane, to in gaskiya ne fatamannawul maut, ku yi burin mutuwa mana. In dai mutum ya tabbatar yana da yaƙini shi masoyin Allah ne, to ya gurin mutuwa. In kuntum sadiqina, in har kun kasance masu gaskiya ne ku, cewa ku masoya Allah ne, to ku yi burin mutuwa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Fi za'amikum annakum awliya'u lillah, yadda kuke raya kuna cewa ku masoya Allah ne. Shi waliyin Allah, wal waliyu sirrul akhirah, shi in dai mutum na Allah ne, ko da yaushe za ka ga yana fifita lahiransa ne akan duniya. To kuma yaya ne za a fahimci mutum yana so ya koma zuwa ga Allah, tunda shine masoyin Allah kuma yana fifita lahira? Menene farkon mutum da yake tunkarar lahira? Menene yake samun mutum da farko? Ita ce mutuwa. Wa mabda'uha al-mautu, farko dai mutuwa. To in ku masoya ne na Allah, to fatamannau, ku burin mutuwa inda gaske ne ku masoya Allah ne, ku yi burin mutuwa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da su a wata sura, ya ce qul in kanat lakum daral akhirah.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ya ce kul, ka ce da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in kanat lakum darul akhirah, in gidan lahira naku ne kamar yadda kuke faɗawa, inda Allah, a wurin Allah, khalisatan, a keɓe, domin suna cewa wa qalu lan yadkhulul jannata illa man kana hudan ko aw nasara, suna cewa ai ba mai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasari. To in gidan lahira naku ne haka yake wurin Allah maɗaukakin sarki a keɓe, min dunin nasu, banda sauran mutane, to in gaskiya ne fatamannawul mauta, ku burin mutuwa, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne cewa ku masoya Allah ne, ku waliyan Allah ne, da haka gidan lahira ma taku ce. To Allah ta'ala mai ya ce ya faɗo, ya ce walayyat
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Walan yatamannahu abadan, ba za su yi burin mutuwa ba har abada, har abada, in ji Allah. Walan yatamannahu abadan, ba za su yi burin mutuwa ba har abada, bima qaddamat aidihim, saboda abin da hannunsu suka gabatar. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne dangane da azzalumai. Ba ma wannan ba, Allah ta'ala sai da ya ƙara ba mu tabbas, ya ce za ka sami su Yahudawan nan su ne suka fi kowa kwaɗayin tsawon son tsawon rayuwa. Wala tajidannahum.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله عليم بالظالمين.
Sai Allah ta'ala ya ce wala tajidannahum, wallahi za ka samu su Yahudawan nan a harasan nasi ala hayatin, sun fi kowa kwaɗayin son rayuwa. Ko yanzu yaya ake ciki? Bayan su, wa minal ladina ashraku, sannan sai waɗanda suke ma'abota shirka, su ma sun fi kowa son tsawon rayuwa. Za ka samu ya wadda adum, ɗayansu yana gorin law yu'ammaru alfa sana, ina ma a raya shi shekara 1000, ina ma da zai rayu shekara 1000. Sai Allah ta'ala ce to ai ko ya rayu shekara 1000, kamar yadda wani mai littafi ya kawo ta ɗan baiti a cikin waƙensa, ya ce walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da zaka shekara 1000, bayan 1000 a ƙara maka 1000, ya ce ba makawa akwai ranar da za a ce yau wani fa ya rasu, ga ya can an ɗauke shi zuwa makabarta. Da haka shi yasa nan Allah ya ce wal abin nan, za ka samu ɗayansu yana gurin ina ma da ya shekara 1000, ma'ana a raya shi shekara 1000. Sai Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azab, wannan yawan shekarun ba zai nisantar da shi daga barin shiga azaba ba, azabar wuta ba. Ayyu ammar, ko da an raya shi din ya yi shekara 1000 bayan 1000, wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa. Allah mai gani ne dangane da abin da suke aikatawa. Wannan kuma wani ma'ana Allah yana ba mu labari ya shafi kamar mubahala, ya shafi menene? Kamar mubahala da Allah ta'ala ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su yi gurin mutuwa ba saboda abin da ga hannun suka gabatar. Wallahu alimun bi zalimin, Allah masani ne game da azzalimai. Shine haka ya faru kamar mubahalan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da nasaran Najran cikin suratu Ali Imran. Da haka inda Allah ta'ala yake gaya mana a lokacin mubahalan yana cewa man hajaka fihi, duk wanda ya jayayya da kai game da al'amarin Isa, min ba'd ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, fa qul, to kace da su ta'alau, ku zo, nad'u abna'ana, mu kira ‘'ya'yanmu, wa abna'akum, kuma ku kira naku ‘ya'yan, wa nisa'ana wa nisa'akum, ku kira matanku, ma mu kira namu matayen, wa anfusana wa anfusakum, mu zo da kawunan mu, kuma ku zo da kawunan ku, summa nabtahil, sannan mu kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki, wa naj'al la'natallahi alal kazibin, mu sanya tsinuwar Allah ta tabbata akan maƙaryaci. Sun zo ba su zo ba. Manzo Allah ya ce wallahi da sun zo nan take, da sun koma gida, ba za su samu ‘ya'yansu ba, za su samu matansu ba, za su samu komai nasu ba, face Allah ta'ala ma'ana ya sa wuta ta ƙone su. Akwai mubahalan da ko nan da mushrikai cikin ma'ana suratu Maryam, Inda Allah ta'ala yake gaya mana, kul man kana fi dhalala.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Na'am.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin wannan mubahala. Ma'ana abin da muke so mu kai, an yi wannan mubahalan da su a cikin suratu Maryam. Sannan kuma akwai ruwayan ɗan Abbas, inda Abdullahi ɗan Abbas yake cewa Abu Jahal ya ce wata rana Abu Jahal, kamar yadda hadisi ya zo cikin ma'ana malamin Ibn Kasir, bajimin malamin nan, ya zo da shi a cikin tafsirinsa. Ya ce wata rana Abu Jahal, Allah ya la'ance shi, ya ce har yi alkawari in na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji shi a bakinsa, ya ce in ra'aitu Muhammadan, ya ce in har na ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda Ka'aba, in na gan shi a wajen Ka'aba, la'atiyannahu hatta ata'a ala unqihi, wallahi in na je na same shi yana sallah sai na je na taka wuyan shi. Shi Abu Jahal. Mai ruwa ya ce faqal, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce law fa'ala, ya ce wallahi da shi Abu Jahal ya aikata wannan abin da ya faɗa, la akazathu mala'ikatu ayyanan, ya ce wallahi da mala'iku sun kama shi a sarari, da sun kama shi ƙoro-ƙoro mutane za su ga mala'iku sun sauko sun kama Abu Jahal da ya je ya taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ruwayan an ce manzon Allah yana sallah, wata ruwayan ya tunkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je kafin ya kai sai ya ga ga wani raƙumi wanda bai taɓa ganin raƙumi mai girmansa ba, ya buɗe baki ya tunkaro shi, suka ga ya juyo a firgice a zawurce shi Abu Jahal. Kenan da Abu Jahal har ya kuskura wannan ya faru, to da al'umma sun ga mala'iku a sarari sun zo sun kama Abu Jahal, kuma sun yi ma'ana sun ta sakiyan sun gaba da shi. To haka nan ma su Yahudawa da Allah ta'ala ya ce in ku waliyan Allah ne to ku gurin mutuwa. Aka ce da Yahudawan ko sun yi gurin mutuwa lamatu, domin sun yi kamar mubahala ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lamatu, da sun mutu nan take. Wa ra'aw maqa'idahum, da sun ga wuraren zaman su, ma'ana finnari ko a cikin wuta. Walau kharaja allazina yubahiluna Rasulullah la raja'u la yajiduna ahlan wala mala, kamar yadda waɗancan da sun fito sun wahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma da sun koma gida da ba su samu dukiyansu ba da 'ya'yansu, don Allah ta'ala ya darkake su. To Allah ta'ala sai ya ba mu tabbaci ya ce wala yatamannawnahu abadan.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah ta'ala ya ce wala yatamannawnahu abadan, ba za su yi burin mutuwan ba har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu ta gabatar. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne game da azzalumai, su ne kafirai, yanda suke kirkiran ƙarya suna jinginawa ga Allah. Maimakon su yi burin mutuwa sai ya zama ƙin mutuwan suke, suna gudun mutuwan, suna gudun ma asbabul maut din. Don haka Allah ta'ala ya ce da su, yana mai magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su qul.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sai Allah ta'ala ya ce qul, ka ce da su ya Rasulullahi, tunda ƙarya suke gudun mutuwan suke yi, ka ce innal mauta allazi tafirruna minhu, mutuwan nan da kuke gudunta, fa innahu mulaqikum, cewa lalle ita mutuwar mai gamuwa da ku ne, mutuwar nan mai haɗuwa da ku ne. Malamai suka ce duk inda mutum ya shiga, kai tsammanin zai guje ma mutuwa. Shi yasa babu wani bukatuwa na mutum ya riƙa ƙoƙari shi ya za a iya guje ma mutuwa. Amma wasu saboda suna ganin sun ci gaba, da rashin lafiya zai kama ka na ajali, sai ya zama wani likita yana wanda ake ganin kaman ba ƙwararre ba, sai ya zo ya duba ka. To waɗannan wanda ba su yarda da Allah ɗin nan ba sosai, sai ka ji an ce, "Ah, to wani likita ya duba shi?" Da zarar an ce ga likitan da ya duba shi, sai ka ji mun ce ya ce, "Kash, kaga wannan ya ja ma kai shi, da ya samu ƙwararren likita ne ya duba shi." Ko ba haka yanzu ce ake faɗa ba? In masu ma'ana, in ma masu wadata ce, "Kash, me yasa ba a fita da shi ƙasashen waje ba?" To komin ƙwarewan likitan, ko wane ne, duk irin ƙwarewan shi, kamar yadda wasu magabata suke cewa, za ka samu likita ne wanda yake ya ƙware abin da ya shafi ciwon hanta ko kuma wani nau'in ciwon, sai ka samu kuma ciwon hanta ne ajalinsa. To me ya hana bai ma kansa magani, bai hana kansa mutuwa? Haka la da'iya li khawfil maut, ba wani bukatuwa ya gudun mutuwa. Ko da yaushe kai baka son mutuwa, amma ko ba a ce ka jefa kanka zuwa ga mutuwan ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, saboda ko mene shari'a tana tsare ne. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce mutuwan nan da kuke gudunta mai saduwa da ku ne. Summa turadduna ila alimil ghaib, sannan a mayar da kuma zuwa ga masanin gaibi, shine Allah, wa shahadati, da abin da ke sarari, sirran wa alaniya, abin da ke sarari da ke ɓoye, wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah ya ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa, wa yujazikum bihi, ya muku sakamako da shi. Yayin da Allah maɗaukin ya bayyana cewa lalle ƙasƙancin Yahudawa ya tabbata ne wajen barin aiki da abin da aka saukar masu na littafi, wa hamaluhu wa lam yahmaluhu, suna ɗauke da shi amma ba su yi aiki da shi ba. Shine sai Allah ya faɗakar da musulmai, ya kira su, wa amarahum bil amal bihi, ya umarce su da yin aiki da shi. Da haka mu sani Allah ta'ala yana cewa aina ma takunu yudrikumul mautu, duk inda ku kasance mutuwa fa sai ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin gini ne wanda aka yi kankare da kan kura da sauransu. Shi ne kwatankwacin burujin mushayyada, aka yi kankare, aka sa rodi, bayan an yi DBC aka yi wannan ginin ma ba a yi shi da block, aka yi da kankare. Da haka kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. Za mu jarrabe ku da alkhairi da kuma sharri, ya zama jarrabawa gare ku. Mu sani ya ku bayan Allah, in ji Allah, makoman ku zuwa gare ni take. In Allah ya kai mu sai mu tashi kul innal mauta allazi, inda nan muka kwana, in kwana aya ta 8 ne. Da fatan Allah maɗaukakin sarki muna roƙonsa abubuwan da muka faɗa daidai ya ba mu ladansa, wanda ba kuskure kuma muna roƙon Allah ya ƙara duba mana. Ni dai na alaikum salam. Na'am. Na'am. Shine Allah ya ce ga abin da yake so, kai kuma ka ce kai baka yarda da shi ba. Masalan da yawa, bari mu buga misali da abin da ya shahi ma'abota dukiya wajen zakka. Allah ta'ala ya ambaci abubuwan da ake fitar ma zakka na kuɗi ko dabbobi ko noma. To ɗaya daga ciki, ƙila kana da shanu ne manya-manya ko kuma awaki ƙosassu ko kuma raƙuma. To Allah ta'ala ya umarci ka ba da zakka. To kai kana ganin ya za a yi in shanunka ko raƙumanka ko awakinka sun kai ƙa'idan zakka, ka ɗauki zakka ƙaton bajimin sa ko kuma matsakaicin ka ba wani? Ko kuma in manomi ne, ƙila Allah ya ce a fidda zakka, ya noma masara, dawa da wake, sai ga ai wake yanzu wajen buhu 100,000 ne, da haka shi ba zai ba da.
Shi ba, bari yanzu tunda masara ta sauko, bari ya ba da buhun masara a madadin wake. Da wannan yana da abin bauta. Wannan yayi bautan zuciyarsa ne, ba bautan Allah ba. Yana da wani abin bauta ke na daban. Kaga ba dokokin Allah ya ba, dokokin me ya bi? Dokokin zuciyarsa. Da haka ya bautata ma wani Allah. Abinda ake so mutum, duk abinda zaka yi, ya Allah yake so. Hatta ba da zakan ma in zaka bayar, Allah ya ambaci masarifu zakat, to ka binciki yaya suke, ka bayar a fuskokin da Allah ya ce ka bayar. Amma in ka bayar yadda kake so, to ka sani fa har ila yau kana da wani abin bauta wanda ba Allah ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan mai tambayar sama da ya bayan ya sallama ya kuma faɗi maganar da ya faɗa, ya ce mutum ne mahaifiyarsa take bambanta wa tsakanin ‘ya'yanta. Mahaifiyar ne take bambantawa tsakanin ‘ya'yanta, har wanda ake bambanta shi da ɗan uwansa, ma'ana bambancin ya bayyana cewa tana nuna fifita wannan ma'ana akan wannan, ita mahaifiyan tasu kenan take aikata wannan aikin. To ita wannan mahaifiya tasu, don haka sai ɗan ya ce da ita, yanzu ba ki jin tsoron Allah, Allah ya tsayar da ke gobe lahira ya tambaye ki? To wannan magana da ya faɗa yana nufin abin kusan abin da ya rubuta kenan, yana nufin shin ya yi laifi ko bai laifi ba, ko yaya abin yake. Da yana nan da sai ya ƙara mana bayani. In wannan faɗa ya mata nasiha ya yi kyau, amma in shi kuma ba mutumin banza ba ne, ƙila ɗayan yana kyautata mata ne fiye da shi, domin jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha, an halicci zuciya ne a bisa kyautata ma wanda abin a bisa son wanda yake kyautata mata. Ƙila mahaifiyar taku wannan ya fi ka kirki ne, ya fi kyautata mata kamar yadda Allah ya umarni. To dole ko a samu tafi son shi, tafi kuma kyautata mai shi ma. Da haka, amma in ba haka ba ne, yana da kyau ta gyara. In dukkan ku mutanen kirki ne kuma kuna kyautata mata, to ta gyara. Hadisi ya tabbatar da cewa mutum ya daidaita ‘ya'yansa hatta wajen kyauta, kada ya bambanta don kada a samu matsala ɗin, kada ya haka. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Wanne za ka karanta mana ɗaya mu ji?
Malam, wannan bayan sallama da addu'o'i ya ce, menene hukuncin azumin wanda ya sumbaci matarsa?
Ai na karanta wannan, na ga yayi. Wannan shi tambayan da yayi, wai mutum ne ya sumbanci matansa, na karanta shi. Da ya sumbanci matan, wai yawunsa a yawunta sai ya shiga bakin shi ko? Ita kuma a shi kuma yawunsa sai ya shiga bakinta, kuma shi ma ya haɗa yawun nata da azumi fa, ita kuma ta haɗa yawunsa. Shine tambayan na farko. To wannan soja malamin kai shi. A to eh, wa alaikum salam. Wannan kamar yana abin nan na farko dai, rungumar mace ma kana azumi ko sun ba, idan ka san zaka kuɓuta ne yake ba haramun ba. Amma in ka san akwai matsala, to kai nisa da wannan. Domin in kai wasa yanzu zaka ja ma kanka yin kafara azumin kwana 61. In ka san zaka iya kuɓuta ne, amma kuma da ta zubo maka yawu ka haɗe, to yawunka ma an so in majina ne ka kawo ka kako an so ka zubar. To me yana ka na haɗe yawunta? So to kaga shikenan sai ka so. Allah shi kyauta. Da haka mai taka tsantsan, mutum zai waye gari ba shi da azumi. Allah ta'ala ya yahe mana. Kenan sai yayi kafara in ya haɗe, ba fa yawunsa ba ne, kamar a zubo mashi ruwa ne ya sha, tunda ba yawunsa ba ne. Allah shi kyauta.
Wannan ya ce, malam, kamar yadda ake ninka lada da Ladan ayyuka a watan Ramadan.
Na'am.
To su kuma zunubai fa?
Wannan ya ce wai kamar yadda ake ninka ayyukan lada a cikin watan Ramadan, to shi yaya aikan zunubai? A'a, ni dai ban ga wata aya ko wani hadisi wanda aka ce ana ninka ma mutum laifi ba in yi a cikin watan Ramadan. Allah maɗaukin sarki ya ce man ja'a bil hasanati, ya ce falahu ashru amsalha, ko wanda duk ya zo da kyakkyawa ɗaya Allah zai ninka mashi 10. Wa man ja'a bi sayyi'atin fala yujza illa mislaha. Duk wanda ya zo da mummuna to Allah ba zai mai sakamako ba face kwatankwacin wannan mummuna aikin da yi. Wannan ayan Alkur'ani. Da haka inda ake ninka zunubi, ban ji an ambaci cewa a watan Ramadan in kai zunubi za a ninka maka ba kamar yadda ake ninka lada. Amma da ayoyi da hadisai da bayanan magabata ya nuna in kai aiki a watan Ramadan ana ninninka maka. Da haka ko ba za mu faɗi abin da ba mu sani mu ce Allah ne ya ce. Da haka kai ƙoƙari dai ka nisanci saɓa ma Allah cikin watan Ramadan. Kar ka ce ai ƙaramin zunubi ne. Mutum bai san da wani zunubi Allah zai kama shi ya shigar da shi azaba ba. Allah ya tsare mu.
Wannan ya ce mutum ne malam yana cikin talauci da tsananin rayuwa, kuma yana da sana'a, amma sana'an ba ta ɗaukan nauyin shi. Zai iya roƙi jama'a?
Baya samun abin da zai ciyar da iyalinsa a rayuwarsa. To in ya zan baya samu ne amma ba rago ba ne, yana da sana'a, sai dai kila sana'an nasa ba ka binnan ba ciniki, ko kuma abin da yake sayarwa kila ba a buƙata. To idan ya zan wannan ne, ya samu ya roƙi wanda yake da shi ya ce wani ka taimake ni, kaga mu kasuwan namu yanzu al'amarin Allah ya ikonsa komai ya ja baya, da haka ina so ka taimaka mani. Wannan ba haramun ba ne iya haka. Allah ta'ala ya samu dace.
Karanta su?
Kai, ƙara ɗaya kawai sai mu bar shi, sauran sai gobe.
Wannan ya ce mutum ne yana azumi, yana yin asuwaki, yana haɗewa yawunsa, ya matsayin azuminsa?
Mutum yana yin asuwaki yana haɗe yayansa, to dama akwai abubuwa. Na farko shine bai halatta kai asuwaki da ɗanyen itace ba, haramun ne. Na biyu, asuwakin ƙila kana tauna itacen, to kaka ce wai adon asuwaki ne kana haɗa itacen. To in ka haɗa itacen ya nuna kenan zai zama azuminka ya karye, ma'ana ka karye azuminka. Ana so kana asuwaki in ka tauna ka goge, ma'ana ka zubar da abin da ka zubar na asuwaki ɗin, ba wai ka haɗiye ba haɗe da abin nan kurkakin wannan itacen. In kai haka to lalle ka sa kanka cikin matsala, zai kai mafagen da ka karya azuminka. Allah ta'ala ya tsare mu.
Amin.
Ana so ne halan ne a yi asuwaki da busasshen ice. In kai asuwaki da busasshen ice, duk lokacin da kai asuwakin, ma'ana ka zubar da abin da kai asuwakin ba ka haɗe ba. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin mu bashi wannan kawai sai gobe, don kada mu riƙa nisanta lokacin. Abubuwan da muka faɗa daidai. Wa alaikum salam. A gaskiya to ai kamar ya sha ruwa ne, ai ba mai yawun bakin shi ba ne, ya je an zuma mashi yawon soyayya ya shanye. A to ya je kawai ya rama azumi, inda jahilci ne yana ganin kamar ba komai ya je ya rama azumi, in kuma da gangar ya san matsala ne to sai ya yi kafara. Yawwa. Alhamdulillah, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana. Iyayenmu maza da mata da ƴan uwa musulmi da malamanmu waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta masu. Mu kuma in namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ƴan uwa musulmi jagororinmu muna roƙon Allah ya ɗora su, ya ja hannuwansu, ya ɗora su akan abin da yake daidai. Ya Allah, duk abin da ba daidai ba ka ganar da mu, ka ba mu ikon guje masa. Abin da kake so ka yarda da shi ka ganar da mu, ka ba mu ikon aikata shi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, muna addu'a ga wata baiwa Allah wanda yake ta ba mu jakar ruwa guda 100 a nan. Muna fatan Allah ta'ala ya mata kyakkyawan sakamako. Assalamu alaikum. Ya wata malam.